Littafi Mijin Buzuwa, kashi na biyu. Zainab Idris Makawa rubutawa, yayin da ni kuwa ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi tare da taimakon Anti Dahara da jama'arta. Allah sarki. Menene yasa haka? I don't need to pretend. Gara ma ku fito tun yau ku faɗi hakan kawai. A littafi da ya gabata da in ba na manta ba inda muka kwana kenan. Wai Yusuf, me kake nufi ne da ni akan wannan yarinya wadda a kullum kake kawo ni wurinta? Tana ci mini mutunci. Diramar ku ce take matuƙar burge ni wallahi, domin na ga idan na kawo ka wurin Khadija tana sa ka magana ne, kana rage damuwa koyaushe, kuma tana sa ka ka manta da abin da ke damunka, ka daina tunani. Gyara zama yayi a motar, ya kwantar da kai tare da harɗe hannayen shi wuri ɗaya, yana kallon bakin hostel ɗinmu yanda mutane ke shige da fice. Ni ma kallon Yusuf ne na ce, "Yayana, wani wuri za ku je ne?" "Muna ɗan yawatawa ne muka zo duba ki, kin san ke ɗin amanan hajiyar mu ce a gare mu." Ya juya wurin shi haɗe da faɗi, "Ko ba haka ba ne abokina?" Tsaki ya ja ya ƙara kawar da kanshi gefe. Na ce, "Sai dai tsiyan tsiyan abin in kai fushi ma ba kyau yake maka ba. Mu ne kake ƙarawa." Murmushin dole ya sake haɗe da cewa, "Kai da kyau, mu je da Allah Yusuf. Dan Allah." Na gane wannan haukata ne take sanyi in ban yi da gaske ba. Kai kuwa ɗaukanta za mu yi mu tafi da ita kenan, sai mu je mu ɗan yi yawo a siya mata wani abin ko kuma menene. Kaga sai ta ƙara hucewa, tunda dai gashi har ta baka haƙuri, ai komai ya wuce kenan abokina. Kin ga ba sai kin faɗa wa Hajiya Mama dukan bakin ki da yayi ba jiya, ai yanzu ku riga kun zamo abokai kenan, faɗa ya ƙare. Khadija, ki ba wa yayanki haƙuri, kin ji ko? Dan Allah a bar wannan zance. Da sauri ya juyo inda nake, na ɗan durƙusa na ce, "Ya Samad, kai haƙuri don Allah idan na maka laifi." "Ko baki san ma kin min laifi ba kenan?" Yusuf ya ce, "Shigo mota mana mu ƙarisa maganan a hanya, yamma na yi." Ban ƙi ba, na tura na shiga motar a hankali. Ya harba motar titi, ina hararan ɗan iskan nan a inda nake zaune. Yusuf ne ya shiga aiwatar da nashi shirin a lokacin a cikin motar, yana ɗan mana nasiha. "Kar ku ji komai, idan dai dan ta ni ne, ku ɗauki numfashinku a hankali, take a deep breath, sannan ku fitar da shi. Kowa ya bayyana wa ɗan uwan shi abin da yake ran shi." Wani irin dogon numfashi ya ja tare da limshe idanun shi. Da sauri na ce, "Yayana, love kuma? Ina ka taɓa jin an yi wa mutum dole akan abin da yake ji ya ƙi jini? Haba dan Allah, don't say that again. Just say yes to its order kawai, domin kuna buƙatar hakan tsakaninku. Khadija, ina son ki riƙe mini ogana da kyau tsakani da Allah. Ko babu soyayya a tsakaninku, ina so ku zamo aminan juna. Muna so ki gyara tsakanin shi da hajiyanmu, ta fahimce shi, ta bar fushi da shi, ta bar jin haushi." A lokacin ne ya mai da kallon shi ga Yusuf, ya sauke ajiyar zuciya, domin ya zaci Yusuf yana son haka ne domin gyara tsakanin shi da mahaifiyar shi. Na ce, "Yayana, zan yi ƙoƙari na ga na gyara, ba zan ƙara yi mishi laifi ba, zan kuma yi ƙoƙari na ga na gyara tsakanin shi da Hajiya akan laifin da ya mata. Har kake tunanin ni ce zan gyara hakan?" "Kwarai kuwa ke ce. Idan Hajiya ta ji kuna tare, za ta ji daɗin yin hakan da kuka yi. Kin ga za ta fitar wa abokina, za ta fidda shi daga fushin da take da shi, kuma za ta fita akan zargin da suke mishi na buzuwa bata bari ya raɓi wata ƴa mace ba sai dai ita kaɗai." "A yanzu ne na gane nufinka abokina." Ya ɗan yi gyaran murya sai kuma ya shiru tun ya ce, "Da farko dai na fahimci manufarka yanzu Yusuf. Za mu yi kenan. To yanzu za mu shirya da ke idan har za ki yi min wannan taimakon iyayena su fahimce ni." A hankali na ce, "Idan ka shirya yin hakan, a shirye nake, zan taimaka maka in har za ka koma gare su da zuciya ɗaya." Maganan ta ɗan so sami shirin shi, amma a hakan ya dake ce, "Na gode." A hankali ya magana, a lokacin da zaka gode mini bai yi ba tukun, kaɗan jira. Sai da motan ya a bakin wani babban wurin sai da kayan sawa irin na mata da maza. Ga motoci nan birjik a wurin, an faka a harabar wurin. "Bismillah," abin da ya ce mana kenan. Kallon shi ya ce, "Wai me kake nufi ne?" Kowa ya ce, "Duka abin da kuke nufi shi nake nufi. Me zan yi a wannan gurin? Ƙaunar mu za mu yi wa sayayya.
No, ku je kawai. Abin da ya ce kenan yana gyara zaman shi a yanda yake. Na ce, kai, ka bar shi ma kawai, ni ma bana buƙatar komai a yanzu, tunda dai na yi niyyar yin hakan. Bari ni in fita in ba ku wuri, za ku ɗan iya jira na a mota. Ya buɗe motar zai fita, ya yi hakan ne kawai da wani magana. Da sauri na ce da shi, to bari in fito mu shiga tare mana. Ya ce, a'a no, ki zauna abinki, zan fito ba daɗewa zan yi ba. Yana wucewa na koma na zauna bayan na bi shi da kallo. Wayana na ɗauko ina dubawa. Shiru motar ya, babu mai magana a cikinmu. Can na ji ya yi guntun tsaki, wai da bai harka da ƙananan mata, shi da baya harka da ƙananan mata sai manya masu aji ko kuma 'yan waje idan ya fita, duk da ba wai yana yawan hulɗa da mata ba ne. Gashi yanzu Yusuf yana son ya ɗauko mishi wani aiki, ga wannan yarinya ƙarama da ita da ko sa'an ƙannen shi bata kai ba. Ni ma tsaki na ƙara ja na gyara zamana cikin tunanin da nake yi nashi. Ga dai mutum har mutum, kuɗi, kwalliya, ƙwarjini Allah ya bashi, sai dai yawan miskilanci da shegen girman kai da jan aji na tsiya idan yayi yawa, kamar mace kamar shi ɗin nan, wai a ce mace ce take juya shi. Kai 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 kai, ni kike yi wa tsaki ko kuma waye? Ya juyo tare da zuba mini kyawawan idanun nan nashi a kaina. Na mance ma kana cikin motar ne ai. Numfashi murmushi kawai yayi mai kama da takaici, ya ci gaba da zuba mini kyawawan idanun nan nashi a kaina. Can kuma ya limshe idanunsa tare da komawa kan kujerar nan ya zauna, ya sake cewa, kina aji nawa ne yanzu? Ba tare da na juyo na kalle shi ba, shi ma bai kallen ba. Ina game ne da wayana ba tare da na nuna mai da ni yake magana ba. Da ke nake magana ba, ko baki ji ba ne? Na ce, ai na ɗauka da kurma nake tare a motar ɗin. Kan shi ya kaɗa haɗi da sake murmushi ya ce, ke dai ba za ki bar wannan halin naki ba kenan. Na ce, ba halina ba ne hakan. A ranar yi domin kawai in kare kaina daga masu raina wa mutane da kuma raina ma talaka hankali. Ya zaro ido waje ce, haka kika ɗauke ni kenan? Haka na gani, kamar kana tsoron talaka a kusa da kai. Sai dai abin ba abin mamaki ba ne idan aka yi duba da yanayin da ka taso. Kai ka taso ne cikin kuɗi, haka zalika koyaushe fuskanka a ɗaure. Kin san na yi wa abokina alkawarin ba zan ƙara faɗa da ke ba yanzu, don haka ke ma ki kama bakinki tun kafin na hasala da waɗannan maganganun naki. Ashe ka san girman alkawari, haka nake so na ji, na ji daɗin hakan kuma. To sai dai kamar yadda kai mishi alkawari, ni ma ka cika min alkawari na. Kamar yadda ni ma na yi wa kaina alkawari ba zan tsaya da wani namiji ba, sai kuma gashi a sanadiyar taimako ina son in karya alkawarin da na ɗauka ma kaina. Numfashi ya ja tare da cewa, wannan deal ɗin nan tsakaninmu na wani lokaci ne, ban ga abin da zai sa ki ɗauke shi kamar serious ba. Dariya na yi tare da cewa, wasa ne kamar wahala. Ba haka kake tunani ba. Idan buzuwa ta san da hakan akwai matsala babba. Ashe kuwa sai dai in kwashe da wani irin yanayi. Nan ya kwashe da dariya mai ban haushi da ke dakewa kawai ya bai ce komai ba cikin kulwa. Yusuf ya fito da manyan jakunkuna a hannun shi yana ƙoƙarin buɗe motar ta baya inda ya saka. Yana jin dariyar shi ya fara cewa, a'a, abin ya fara tafiya kenan dai. Ya dai kusa. Na dai bashi amsa a taƙaice, shine fa ga ya sa wannan dariyar. Sai masa na deal ɗin mu fa wasa ne mai kama da gaskiya. Zai iya kai mana wani irin yanayi. Yana rufe ƙofar motan ya zagayo ya shiga, kallon saman da ke dafe kan shi yayi. Muka kama hanya, lokacin hadiri ya taso, garin nan ruwa na iya zubowa kowane lokaci. Mun yi so kenan Yusuf na tsaye da mota ya ce, Khadija, mun gode sosai, sai mun ƙara haɗuwa. Yanzu dai babu time, hadiri ya riga ya taso ta ko'ina. Na gode ƙwarai. To ki kula min da mijin buzuwa dan Allah. Wai ka kula min da mijin buzuwa dan Allah. Na buɗe motar zan fita, ce, ga kayan ki nan ki kwasa da Allah, naki ne. Na godiya ne kawai, ina kuma ƙaro hakan ɗin. Na fice daga motar, godiya na ƙara a na biyu lokacin da na fice. Yanayi ne na damina wanda ke cike da albarka, yayin da a ɓangare guda yake burge al'umma. Ko babu komai yanayin damina yakan haddasa wa jama'a sha'awanta saboda ire-iren abubuwan da damina takan zo da shi, musamman ma mutanen da suke zaune a garin Abuja da ba noma suke yi ba. Amma yanayin yana ƙawatar da jama'an cikinta. Yayin da damuna ta fara Miƙewa za ka ga tsirrai iri daban-daban suna ƙawata garin ɗin. Wannan yanayi ne yakan saukar da nishaɗi sosai, musamman idan ma na ga garin ya gauraye da hadiri, ka san babu ya ruwa ya sauko. Yau ɗin ma na fito kenan daga aji sai na ga yanayin garin ya sauya. Na san ba mu da nisa da samun ruwan sama kenan, kusan kwana 6 kenan ana tsuga ruwan sama a irin wannan lokaci. Tafiya nake a hankali ina takawa daga cikin harabar makarantar zuwa hanyar da zai fidda ni daga cikin makarantar. Zuciya na cike take da tunanin rashin kuɗin da ban samu fita na tura wa daɗi ba. Har yau ko lokacin da zan fito hadiri kuwa ruwa zai iya tare ni. Gashi bana so na yi missing ɗin lecture safe da muke da shi. Abu na biyu ne da ke damuna a halin yanzu, yunwa da tunanin daɗin mu na damuna. Ban ci komai ba tun safe lokacin da na fito. Yau na makara ban tsaya karyawa ba saboda nacin karatun da nake da shi a raina. Domin kuwa lokacin da nake haka, to ko dare ɗin ma haka nake. Nakan raba dare ina karatu ne kaɗai a ɗaki, sai na ji na gaji zan ɗan taɓa bacci. Asuban farko idan na tashi bayan na yi nafila sai in kusanta kaina ga Allah. Idan na gama karatu zan dasa daga wurin zuwa hasken gari. Na tashi na yi wanka in karya kafin in shirin makaranta. Bayan gama duk waɗannan abubuwan, yau sai aka samu akasi, na makara. Ban tashi da wuri ba har rana ta fito, hakan ne ya hana ni tsayawa karyawa. Wannan tsarin da na ɗauka yana matuƙar wahalar da ni, matuƙar wahalarwa, amma ina ganin shi ne daidai da ni, domin iyakacin abin da ya kawo ni garin nan kenan. In ban yi ba me zan yi? Domin karatu na na baro gidanmu, na baro garinmu, na baro dangina da kowa nawa, na zo nan inda ban san kowa ba. In ban mai da hankali ba me ya za a yi ne shiriri ta kenan, kamar yadda na ga sauran ɗalibai suna yi. Domin a gani na karatun shi ya zame mini dole, da shi na dogara, da shi nake sa ran samun jin daɗi da ci gaba a rayuwana. Haka zalika da shi iyayena ma. Burina, burin iyayena kenan, burin ƴan uwana da duk wani mai sona. Talaka ne ni akan karatun, don haka babu dalilin da zai sa na zauna wasa da shi. Ni kam na zauna na yi ta tunanin yadda nake ganin wasu ɗalibai suna wasa da damansu ta hanyar zubar da abin da yake kawo su su rinka wani abu daban. Mamakin su nake zai haɗe da tausaya musu, don na yi imani da cewa suna cutar da kansu ne, sun kuma ha'inci iyayensu da suka turo su karatu. To ire-iren waɗannan idan na gansu da dama sai kawai na je wani irin yanayi yana so samin a raina. Cikin makarantar kwata-kwata ba su damu da karatu ba, sai dai idan jarabawa ya zo ido ya raina fata. Duk da dai wasunsu, wasu kaɗan ne suke damuwa da haka, wasu ko iyayen ko samarinsu suna musu hanya su haye ire-iren waɗannan abubuwa da suke fama da shi. Ina tafiya a saman dogon titi wadda zai sada ni da gidajen da muke ciki. Dubawa da zan yi, na ga wata haɗaɗɗiyar mota jeep ta nufo inda nake a hankali. Ba za ka gane wadda ke cikin motan ba saboda gilashin motar ya kasance mai duhu ne, ba za ka ga wadda ke ciki ba, balle kuma ka san waye a ciki, sai dai na ciki ya ganka. Ta gefen ido nake kallon motan har zuwa lokacin da motan ta yi gaba kaɗan da ni ta tsaya a gaba. Ban ɗauki komai a raina ba, domin a ganina wani abin ma sai ka tsaya mishi. Na zo zan wuce motan, na ji murya kamar na wadda na sani yana cewa, "'Yar garinmu, yanzu fa nake tunaninki, hanya ya biyo da ni ta wurinku." Na shaida muryar mai yi min wannan maganan ya sa na sake murmushi kaɗan na ce, "Kai ne kuma yau a wurin namu?" Ya ce, "Wallahi aiki ne biyo da ni ta nan ɗin, kuma ashe dai da rabon ganinki." Murmushi ne na fara gaida shi, ya amsa min haɗe da faɗi, "Khadija kenan, ko kuma na ce shikenan dai, ashe dai ban manta da sunan yar garin mu ba." In ƙwarai ko baka manta da sunan yar garin ku ba. Murmushi yayi ce, "Ina zan manta da sunan yar mama? Baki tambaye ni mijin buzuwa ba yau." Murmushi na ƙara yi na ce, Ka ce dai miskili mijin buzuwa." Ya ce, "Oho, kin ƙara masa da inkiya kenan." Na ce, "Ai shine daidai da shi. Suna nan lafiya? Ya labarin gida? Ko da yake muna waya da su Binta ma, na san dai suna lafiya, ko da yake ita ta ce mini an yi wa mama rasuwa, Zaria suka tafi tun jiya, za ta kwana a can kwana 3. Kai bata faɗa mana ba kuma wallahi, waye rasu a can Zaria ɗin?" Sai kuma ya ce, "Kada ma na tsare ki a hanya, na ga kamar ba ki son haka." Murmushi ne na ce, "Idan hakan ya ɗauro yaya zan yi da shi? To shigo mu ƙarisa mana idan ba damuwa." La, ba wani nisa zan yi ba, na kusa ƙarisawa.
Dai ba zan ƙi hakan ba. Da Allah, ina za ki bi? Domin ina so in sauka a bakin banki ne in tura kuɗi. To ki shigo in sauke ki. Ake ɗin ƙaurar mu ce. Zagayawa ne gefen da ɗayan tare da faɗin nagode. Bayan na shiga mun fara tafiya, wayan shi ta yi ƙara, ya ɗaga ce, ya aka yi ne mijin buzuwa? Ban ji me ya ce ba. Na ga ya datse kiran, ya tashi motar. Muryar Malam Ahmad Suleiman Kano ne ya kunna kira'ar da ke tashi. Wallahi gane nan dawowa, sai dai kuma uzuri ne ya tsare ni, inda na haɗu da yarinya 'yar garinmu a hanya, na rage mata hanya zuwa banki. Wa kenan? Ya tambaya cikin wayan. Ya ce, Khadija mana. Shanem ɗinki? Adamu. Abinda na ce mai kenan a taƙaice. Ce Khadija. Oho, kawar tafiyanka na ranan. What? Yusuf, sai dai ka ƙara nemo yarinyan nan. Da Allah a nemo wata. Wannan yarinya ba ta da kunya fa. Ganin Yusuf na dariya ne ya sa ni wabta wayan na kara a kunne na. Na ji yana faɗi, yarinyar nan fa matsala ce, san ba ta ganin girman babba. Na ce, na kai matarka ne rashin ganin girman ɗan adam? Kai kana da bakin da zaka faɗi haka ne? Baki da kunya ko? Na ce, ai kai kana da kunya. Kada ka ƙara kirana da mara kunya, na gaya ma. Yusuf ya karɓi wayan da ke hannuna yana dariya ya ce, ka dai ji abin da ta ce, kada ka ƙara kiranta da mara kunya. Ehe, ni babu ruwana. Yusuf, abin naka ya girma, ya girmi sani na. Yanzu tunda har ka iya miƙa mata waya ta zage ni, shikenan. Ba fa miƙa mata ne ba, kwacewa ta yi. Ka ji da yadda kuka yi da ita sare. Mun iso ya tsaya, na fita ina mai godiya. Ya ce, ki shiga ki fito mana, ina jiran ki har ki gama. Kin ga akwai hadiri a garin nan, ruwa zai iya samu, zai iya barkowa, kuma za ki wuyan samun abin hawa. Na gode da shi. Ina fita ya ce, a ramin wayan ki kafin ki dawo. Na ɗan yi jim kamar ba zan bashi ba, sai kuma na miƙa mishi na fice daga motar. Sai da na gama abin da nake, na tabbatar da kuɗin nan sun shiga, na fito. Lokacin an fara yayyafi kaɗan kaɗan a gari. Yana zaune yana duba wayan shi. Na dawo na same shi. Ina shiga ya ce, kin gama ne? Na ce eh. Ina mai rufe ƙofar mota, waya ta miƙo min, na karɓa tare da faɗin, ka gama dubawa ne? Wa'azi nake dubawa. A cikin murmushi ne na ƙasan baki. Lokacin ne kuwa aka fara ruwa mai yawa, duk da ba ganin hanya da kyau muke ba, amma dai na gane ba hanyar da muka fito muka bi ba yanzu. Kallon shi na ɗanyi na ce, ya aka yi ne? Ya ce, karfa ki damu, zan ɗauki mutumina ne. Na san dai ya gama mitin. Direba kuma ya kai Nafisa Nasarawa bai dawo ba. Ban ji daɗin hakan ba, sai dai babu yadda za a yi, kuma ba ni da ja. Hakan muka je muka shiga. Ya tsaida mota da sauri ya fito ya shiga motar ne, kuma na koma baya kamar bana cikin motar domin ban yi magana ba. Sai faɗa yake yi wa Yusuf, wai ya je ya daɗe bai zo ya ɗauke shi ba. Ya ce, kai aiki ka saka ni ne? Ka san dai aikin da na je yi a can. Ya taimako fa nai, ka san an ce ka taimaki mata duk sanda suke ga bukatan taimako. Cikin tsawa ya ce, to ya ishe ka haka Yusuf, ya ishe ka. Ta faɗi haka da ƙarfi, ya faɗi haka da ƙarfi ka yana dafe kanshi da hannun shi ɗaya. Na ɗauka bai yi wani abu ba ne. Tafiya muka ci gaba da na ce nan zan sauka. A daidai lokacin da yake dafe kanshi, da alama ma bai san ina cikin motan ba. A wannan lokacin ne ya juyo yana kallo na cike da mamaki a fuskan shi, sai kuma ya juya ya kalli Yusuf. Na sake faɗi, a nan zan sauka fa, na ce. Nan ma Yusuf ya juyo ce, a cikin ruwan nan ne zaki sauka? A ina zaki samu abin hawa? Na ce, kada ka damu, zan samu idan na fita, ki bari na ƙarisar da ke inda zaki sai saurin samun abin hawa malama. Ya faɗi haka shi ma fuskan shi a dake, da alama ya ji haushin abin da ya mishi a lokacin. Na muka ƙarisa inda yake aka ajiye ta, ba tare da ya kalli kowa ba ya yi magana. Dama ba sauke ta zan yi ba, sai na kai ta har inda na ɗauko ta, na haka ba zai yiwu ba. Babu wanda ya sake magana a motar har bakin gidan ya tsaya da motan. A lokacin ɗin ruwan ya ɗan ragu, amma dai ana ɗanye kaɗan. Ya ce, ashe dai Hajiya an mata rasuwa. Ina fita na ji yana faɗa mai hakan. Na gode sosai yaya Yusuf, a gaida gida da mutanen gida, Allah ya rufa asiri. Na fice daga motan abina, ban tsaya ba saboda ruwan bai bani baya bani lafiya idan ya buge ni, sai dai Ban tsira ba. Ina fita ruwa ya sake saukowa da ƙarfi, da gudu na ƙarisa ciki. Suka kama hanya, ya dubi Yusuf yana faɗin, "Wata hajiya aka yi wa rasuwa?" Na ce, "Hajiya Mama mana." "Hajiya Mama nawa kake nufi? Kuma nawa kake da ita yanzu?" Wannan yarinyar ke faɗa mini. Shiru ya bai sake magana ba. Zuwa can ya ce, "Waye ta ce ma ya rasu a Zaria ɗin? Kana son sani ne kake ɗaura fuskanka?" Tsuke baki kawai ya can ya ce, "Bari na kira hajiyan na je." Ya ɗauko waya ya fara dubawa domin lalubo nambar Hajiya Mama, sai kuma ya ɗago kai ya ce, "Kana da namban wayan yarinyar nan? Ka bani na kira ta." "Me za ka yi da layinta kuma, yarinyar da ba ta da tarbiyya?" "Malam, idan za ka bani, ka bani kawai, ba dogon zance nake so ba, ka ƙyale ni." Ƙyale shi kamar ba da shi yake magana ba. Suna zuwa can ya ce, "Ana so kenan a yi maka gata, kai kuma kana wani jiji da kai. Wannan jiji da kai da kake babu inda zai kai ka. Harzike ne fa." Ya ce, "Nan ba fa na ce ka bani, amma kake ta mini faɗa da wani maganan da zai ƙara ɓata mini rai bayan wanda nake ciki." Sai da ya kai shi har ya haura wurin gidan shi sannan ya ajiye shi. Zai fita ya miƙo mai wayan shi yana faɗin, "Ga namban nan." Kamar ba zai karɓa ba ya daure ya karɓi wayan, ya kwashe namba, ya miƙa mai wayan ya shige. Ko sai an jima bai ce mishi ba, shi kuma murmushi ya bugi steering motan ya juya ya fice daga gidan. Nafisa Buzuwa ce suke tafi da ƙawarta nan garin Abuja. Sun fito zuwa Nasarawa, sun fito daga Nasarawa State ganin wani malamin su a can, inda ta je ta masa ƙarya cewar za su dubo mijin aminiyarta ne. Bai hana ta zuwa ba duk inda take so, shi yasa take samun abin da take so a gidan, domin shi kwata-kwata bai ɗauke ta da irin wannan halin ba, kuma bai ɗauke ta akan matan da za su yi wannan shige da fitan ba. A hankali suke magana yadda Sani direba ba zai fahimce su ba inda yake tuƙi. Ya mai da hankalin shi ne ga hanya, amma kunnuwan shi na gare su. Nafisa ke faɗin, "Kin san Allah, wannan fa sakawa zan yi a yi mini aikin da ko uwar shi ba zai iya ɗaga ido ya kalle ta ba, balle wata ƴa mace, domin na ga alama wannan arnin aikin shi yana da kyau sosai, to aiki zai min sosai. Dan su malam kam dai ka san ko da ka ba su aiki irin wannan sai sun kawo maka Allah kusa kafin su duba maka kukanka." Kawar tata ya matsa fiska ta yi haɗi da taɓe baki ta ce, "Ke ma dai kin san damun gangi ke Nafisa, mijin da ko a yanzu a hannunki yake, wadda kika sa ya kori uwar 'ya'yan shi kuma aka zauna lafiya, to menene abin damuwa da zai ɗaga miki hankali?" Ba fa kallon mace yake yi ba, baya kallon mace sau biyu a yanzu haka. Ba a nan matsalan yake ba sowai ba. Abokin nan nasa da suke kamar tagwaye shiri ne da shi dan iska mara zuciya. Na yi kora da hali na yi na fili, amma yana nan a liƙe da shi. Kina ganin bai yi niyyar yin abu ba sai ya saka shi yayi, ko bai yi niyyar ɗauko mace ba sai ya sa shi yayi. Mai shegin tsiyan nan haka suke, ba za ki taɓa gane abubuwansu ba. To ai yanzu tashi zaki ba tashi zaki ba, tun da shi ɗin ke riga kin gama da shi, kin same shi a hannu, sai yadda kike so da shi. Akan wannan abokin nasa zaki koma, sai ki san yadda za a yi ki raba su. Gaban Sani direba ne ya faɗi har yana batun kauce hanya. Dama yana zargin gidan da ya kai su ɗin, sai kuma ga zargin shi ya zama gaskiya, har ana batun raba ogan nan nasu da aminin shi wadda ya sani. Idan ta yi nasarar yin hakan, to ta gama da ogan su kenan ga baki ɗaya, tunda shi kaɗai ne dama ya san ya saura, sai kuma gashi a hanya ana ƙoƙarin raba su a halin da ake ciki. Muryanta da ya ji tana daka mai tsawa ya kula da tuƙinsa ne ya dubi hanya yana ce mata, "Rami na kauce wa fashi ya kawo haka." So ba ne ta mata raɗa akan su bar maganan kar ya ji. Suka sauya sabon salon hira. Ta ce, "Malam Sani kenan, dama ina son magana da kai ta sirri, shi ya sa ma sai dai maganan na taimakon juna ne ni da kai." "Hajiya, wani taimako kenan zan yi miki da shi ta sirri kuma in amana a tsakaninmu? A kawai amana tsakaninmu a matsayina na matar oganka kuma wadda ya san abubuwa da dama nawa. Idan kuma ka ga ba za ka iya taimaka mini ba ta wannan hanya, to za mu haɗa deal da kai idan ga biyan ka akan aikinka." Juyowa ya ɗan kalle su, zuciyar shi na tabbatar mishi da cewa wani abu mai muhimmanci za ta saka shi ya yi mata a gefen ogan nasa. A fili ce, "Hajiya, ki faɗi buƙatan ki kawai, a shirye nake na aiwatar miki da shi matuƙar bai fi ƙarfin iyawana ba." Murmushi ta ita ce, "Ba wani abu ne mai wuya ba zan saka ka. Oganka nake so ka saka ma ido, ka kula da shi akan duk wata mace da ka ga yana hulɗa da ita a bayana. Idan har sun shaƙu tsakaninsu, Banda gaisuwa ka sanar da ni. Na yi maka alkawari zan biya ka duk wata ₦5,000 bayan wanda mai gidanka ke baka. Dariya ya haɗe da shafa kan shi ce, Hajiya, idan dai don wannan ne kar ki ji komai, ki sa ranki a inuwa. Na miki alkawarin ko gaisawa da wata na ga yayi in bai gamshe ni ba zan faɗa miki. So ba ta ce, da kyau ɗan gari, dama na faɗa miki babu abin da kuɗi ba za su iya bayarwa ba. Ki buɗe bakin jakanki kawai ki ga aiki da cikawa. Da sunan zuciyar Sani direba da ba su furta komai a gaban shi ba. Nasiha Hajiya Mama kullum suka je Kaduna take musu, inda ya shiga gaida ita shine, dan Allah ga amanan yaro na na baka Sani, ka kula min da ɗana amana, ko ba komai yanzu mun zama ɗaya da kai tunda dai a wuri ɗaya muke. Duk da kasalan da ke damuna a lokacin bai hana ni tashi in girka wa kaina abin da zan ci ba lokacin. Bayan na gama ne na fitar da kayan da na yi aiki, na wanke, na gama komai, na haɗa ruwan zafi wanda ruwan sama bai bani baya bani amanna a jikina. Ina fitowa daga bayi muka yi kicibis da Zara wadda ta shigo ɗakina a lokacin, da alama ma ya nuna yanzu ta dawo daga cikin gari saboda ledan da take ɗauke da shi a hannunta. Na san ki ɗin ɗakinta ta zo ɗauka. Tana nan sanye da wasu kaya wadda suka matse mata jiki sosai. Kin dawo? Abinda na ce mata kenan. Ta ce eh, na dawo wallahi. Inda ki yake na nuna mata, ta ɗauka, na miƙa, ta miƙa min wata leda ta ajiye mini daga cikin ledoji guda da suke hannunta, ta ajiye min ɗaya a ɗaki. Na ɗauka na faɗa miki ba na son komai daga ire-iren abubuwan da kike zuwa da shi. Limshi idonta ta yi cike da jin takaici na, ta ce, na sani ai, amma wannan ba inda kike zato na samo shi ba. Don girman Allah ki haƙuri ki karɓi wannan. Daga gida na zo da shi, na bar hakan ɗin shi yasa na riƙe shi, na ce ba zan ci ba, na zo miki da shi. Ledan na bi da kallo a raina na ce wato saƙon iyayenta ne suka aiko mata da shi. Ba shi da wani amfani a gare ta sai mazan da take bi kenan. Karɓan kinta kawai ta yi ta fice daga ɗakin. Na bi ta da kallo, tana sanye da kaya matsatsu ne masu nuna tsaraicin jiki ta kowane ɓangare. Tsaki ne na shimfiɗa abin sallah, na tada sallah. Bayan na idar ne na koma na jinginu da katifa ina jin turbi a hankali. Wayana da ke gefe ya ƙara a lokacin. Namba ne babu suna. Na ɗaga ina mamaki, waye mai wannan special number haka yake kira na namba mai daɗi? Kusan kiran zai katse kenan na ɗauka da sallama a bakina. Na ji shiru, na ƙara maimaita sallamar a karo na biyu, sai aka amsa mini a gadarance, kamar na so in shaida mai kiran, amma sai kuma na kasa canka. Shiru har zuwa lokacin na sake cewa, hello, na ji an ce ina jin ki, wai waye ne please, ko kuma wrong number aka kira ne? Ya ce, kina magana da Abdulsamad Abdurrahim. Na ce, waye haka kuma? Ba za ki sani ba, don ba lallai ne ki sani ɗin ba. To wannan kuma kai ta shafa, ba ni da lokacin ire-iren ku. Haka za ku je ku haɗa namba ku ta kiran mutane don ku ɓata musu lokaci. Ba na son rashin kunyan da kika iya fa, a wayan ma sai kin nuna min rashin kunya da halinki. Ba wani abu ne yasa na kira ki ba sai don in ji wane ne ya rasu Hajiya ta tafi Zaria. Au, ka ce mini miskili mijin buzuwa ne mana, ni ina zan sani? Ka ji ka da wani magana, ni za ka tambaya wa ya rasu? Hajiyan kuma ba za ka tambaye ta ba? A harzike ce, eh, a bakinki muka ji ta ta tafi Zaria, shi yasa nake son jin wanda muka rasa din. Ba na kira ki ne ki mai rashin kunya ba. To lallai, to ban san wa ya rasu ba, kuma kar ka kuskura ka ƙara kiran layina, ka ji na faɗa maka. Wai ma tukun a ina ka samu layina saboda fitina? Wanda kika ba wani ya bani layin, mara kunya kawai, mara kunyar yarinya. Za ki gane baki da wayo idan na kama ki, tunda na ga rashin kunyan naki na nema ya dawo kaina. Kit na kashe wayata ba tare da na bari ya gama faɗan abin da yake son faɗi ba. Ba zan iya tsayawa in saurare shi ba. Wannan wani irin fitinanne ne kuma dan Allah. Ina ruwan shi da nema da zai bugo min waya wai yana tambaya na wa mahaifiyar shi ta rasa da za ta tafi Zaria gaisuwa? Saboda renin wayo ma, shi ba ɗanta ba ne? Bai fi ni kusa da ita ba ne da ba zai kira ta ba? Bai fi ni haɗe da mutanen nan nasu ba ne? Haka kawai yake so ya shiga rayuwata. Ina zan iya, ina zaune kalau. Ɓangaren shi kuma jiya kamar ya same ni ya faffalla mini mari ya sauke haushin shi. Yaya aka yi ne? Oho, me ya faru ne? Tsaki kawai ya ɗaga labule Ya fara laluben lambar mahaifiyar tashi, ba dan ya so ba, domin ya ji me yasa haka abu ke faruwa irin haka take nisan tashi da ita, duk da ya san fushin da Hajiya take yi da shi akan Fati ne ba komai ba. To duka duka a nan zan huta cikin littafi na biyu ma, sai a yi haƙuri da uzuri mu garzaya littafi na uku, wadda shi ma tare suke, Mijin Bozuwa, Zainab Idris Makawa.